سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
To sai Allah maɗaukaki ya kawo mana misalin wata fitina babba daga cikin fitintunun har yanzu. Me ya ce?
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Wa in jahadaka.
وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Babu shakka fitina mafi girma ita ce na tauhidi. To ka san baya ga tauhidi babu hakki mafi girma kamar na iyaye. Saboda haka Allah ya yi alkawari zai mana fitintinu, to ya yi fara magana akan fitina na addini, to sai ya zo da fitina kuma ta iyaye. Kaga fitinar iyaye ita ce take bayan fitinar addini. Domin baya ga tauhidi babu wani hakki mai girma akan ɗan adam irin hakkin iyaye. Wa wasainal insana biwalidayhi husna, mun yi wasiya ga ɗan adam ya kyautata game da zamansa da iyaye. Wannan ke nuna albarkan addinin musulunci. Musulunci yana ɗauke da albarka mai yawa. Musulunci ya zo da umarnin ka kyautata ma iyayenka. Kuma duk inda aka yi maganar iyaye, Allah maɗaukaki baya magana akan muminai kawai. Duk wacce ta haife ka tana da haƙƙi a kanka. Saboda haka a ƙa'ida ta farko, kyautata wannan ya shafi kowa, tunda Allah maɗaukaki ya ce wasainal insana biwalidayhi, mun yi wasiya ga ɗan adam game da iyayensa husnan, a samu kyakkyawar mu'amala. Don haka ba a la'akari da cewar iyayenka musulmai ne ba musulmai ba ne, mutanen kirki ne mutanen banza ne, Allah ya ce dole sai ka kyautata musu. Wannan gabar mutane da yawa suna kuskure a kanta. Mutane da yawa suna kuskure a kanta. Kusan kullum muna samun tambaya. Da ka samu wani bai yi sa'an iyayensa ba, baban shi ba mutumin kirki ba ne, saboda haka sai ya dinga faɗa wa baban, yana daka mai tsawa. Wannan haramun ne. Komai lalacewar halin babanka, babanka ne. Kuma yanda ake son musulmi ya daraja babansa musulmi, haka ake son kai ma ka daraja wannan baban naka ko da kafiri ne, komai munin halinsa. Kuma ko da wannan mahaifin naka ɓarawo ne, ba ka guje mar, yana nan a matsayin mahaifinka, ba za ka canza shi ba. Allah ya ce babu abin da ke tsakanin ɗa da uba sai kyakkyawa. Wa wasainal insana, kaga wannan wasiya ce ta Allah. Idan aka kawo kalmar wasiya, umarni, umarni mai ƙarfi na Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai Allah ya bayyana mana, Allah maɗaukaki ya sani ana samun iyaye kafirai, akan yi rashin sa'a sai a samu iyaye kafirai ko marasa son sunnar Manzon Allah, don ana samun iyaye maƙiya sunnar Manzon Allah. Saboda haka zaka ga iyaye sun kira ɗansu, mu daga yau sai dai ka aske wannan gemu. Ya ce wallahi gemun na aje ne saboda manzon Allah, mu ba ruwanmu, sai ka aske gemu. Kaga waɗannan iyayen maƙiyan waye? Maƙiyan manzon Allah. Suna nan jingim. Iyaye ne ba sa yadda ɗansu ya fito da wata siffa ta musulunci, ba so ba. Amma da zai tafi salon a mar kitso ya shigo gidan, sai a ringa dare, ai ƙuruciya ne. Namiji da kitso tsinanne, wai sannan ana cewa ƙuruciya ne. Tsinanne ne, saboda duk mutumin da ya kwaikwayi tsinannu shi ma ya tara ma kansa tsinuwar Allah. Ran da za a ce ɗan musulmi ya koma kwaikwayon rayuwar kafirai, Allah ka raba mu da wannan zamani cikin nasara da imani.
To Allah ya sani mutum yakan samu irin waɗannan iyaye, kaga iyayenka ba su son Allah ko kafirai ne, iyayenka ba su son manzon Allah. To ya za ka yi? A kar ka ɗauka za ka bar su, ba za ka bar su ba, suna nan iyaye, kuma za a yi ta kyautata musu. Shine Allah ya ce wa in jahadaka, idan suka dage maka, litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, sai kayi shirka da ni abin da kai baka da ilimi a kansa, fala tuti'huma, kar ka bi su, in ji Allah. Idan iyaye sun dage sai ka yi shirka, sai ka saba ma Allah, sai Allah maɗaukake ce to kar ka bi su. Kaga yadda zaka ci jarabawan kenan. In ka ce bari ka bi su, zaka faɗi. Ai fitina ce Allah maɗaukaki ya ce sai ya mana. To zaka samu wani fitinarsa Allah ya gama shi da iyaye ne kuma kafirai. Iyayen nan suna cewa dole sai ya bar musulunci ya yi kafirci. Allah ya ce a'a, fala tuti'huma, kar ka bi su. Ilayya marji'ukum, ai makomarku da kai da su zuwa gare ni ne. Saboda haka za ku mutu, za ku zo ku haɗu da ni, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ni kuwa zan ba ku labarin duk abin da kuka aikata a rayuwarku. So kaga ba daidai ba ne kai wa iyayenka biyayya akan sabon Allah. Mafi darajar kissa ita ce labarin Sa'ad bin Abi Waqas wanda mun karanta shi. Mun karanta shi a tafsiri daban-daban. Kissa ce ingantacciya, kuma abin ya faru tun annabi yana garin Makka. Saboda haka yasa labarin Sa'ad bin Abi Waqqas yana daga cikin misalai na fitinar da Allah maɗaukaki wa musulmai a lokacin da suke garin Makka kafin annabi ya hijira. Da ya zo cikin al-Musnadul Imam Ahmad, hadisin yana Sahihu Muslim. Akwai babin da al-Imam Muslim ya ware saboda bayanin falalan Sa'ad bin Abi Waqqas, ya kawo hadisi na 1748. Haka nan kuma hadisin yana Sahihul Adab al-Mufrad, yana hadisi na 24, da kuma Musnadul Imam Abi Ya'la al-Mawsili, hadisin 770. Sa'ad bin Abi Waqqas da kanshi ya ce Allah ya saukar da ayoyi na Alƙur'ani ta dalilinsa. Akwai sahabban annabi waɗanda suka samu falala mai yawa, Allah ya saukar da ayoyi daban-daban ta dalilinsu, kamar Sayyidina Umar. To haka nan akwai Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce Allah ya saukar da ayoyi na Alƙur'ani da yawa ta dalilina. Sai ce kanat ummi, mahaifiyarsa a farkon musulunci kenan, a lokacin da ya karɓi addinin musulunci, Sa'ad bin Abi Waqqas yana saurayi. Sunan mahaifiyarsa Hamnatu bintu Sufyan. Hamnatu bintu Sufyan. A lokacin da Sa'ad bin Abi Waqqas ya karɓi addinin musulunci, halafat Allah ta'kula wala tashraba, sai ta rantse ba za ta sake cin abinci ba, ba za ta sake shan abin sha ba, hatta ufarika Muhammadan. Ta kira shi ta ce, wane sai ka bar Muhammadu, in baka bar Muhammadu ba ni kuma daga yau ba ci ba sha har in mutu. Kaga tsananin ƙiyayyar ta ga manzon Allah, ɗanta ya bar annabi ko kuwa yunwa ta kashe ta, hatta yakfura bidinihi, wato dole sai ya kafurce ma wannan addini. So kaga wannan babu shakka ƙiyayya ta ga annabi ya kai makura. Wala ta'kulu wala tashrab, ita ba za ta ci komi ba, ba za ta sha komi ba. Sai ta ce ma Sa'ad bin Abi Waqas, au ai kunta taz'am, ai ka ce Allah na kuma ya muku wasiya bi walidayka, ya ce ku kyautata ma iyayenku, ko ba haka ba ne? Ya ce haka ne, Allah ya ce ku kyautata ma iyayenku a cikin Qur'ani. Ya ce haka ne. Sai ta ce wa ana ummuka, to ni uwarka ce, wa ana Amurka bi haza, ni kuma abin da nake so shine ka rabu da Muhammadu. Ya ƙyale ta, yana faɗa mata kalma mai daɗi, saboda ba daidai ba ne ɗa ya gaya ma iyayensa baƙar magana, komi tsananin yanayi da aka shiga. Sai ya ƙyale ta, yana ta rarrashinta, ina a yi haƙuri a ci a sha, amma shi a zuciyarsa ya san wallahi dai ta mutu. Ai kaga kuma ba gaya mata zai yi ba, tunda kalma mai kyau ya kamata tsakanin ɗa da uwa. Wannan shine wasiyar Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, komi zai fito daga bakin ɗa ya zama mai kyau. Saboda haka Sa'ad bin Abi Waqqas yana rarrashinta, aka wuce rana ɗaya, biyu, uku, uwa ta fara suma. Sa'adu dai babu alamar zai bar manzo. To akwai kanin Sa'ad bin Abi Waqqas da ake kiransa Umara, ya ruga ya ɗebo ruwa ya zo ya buɗe bakin ya zuba mata, ta farfado. Tana farfadowa tana Allah wadaran Sa'adu. Wato ta san ko da mutuwa za ta yi, Sa'adu dai ba zai bar manzon Allah ba. Shine Allah ya saukar da aya, wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmu, da za su dage maka akan sai kayi shirka da ni abin da baka da masaniya a kansa, fala tuti'huma, kada ka musu biyayya. Allah maɗaukaki ya ce ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, makomarku tana gare ni. Wato wannan ya zo tsakanin surori guda biyu, gashi nan a suratu Luqman, suratul Ankabut, sannan ya zo a suratu Luqman aya ta 15. A suratu Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi, maimakon a ce husnan din, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Sannan Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Kaga nan Allah yayi togiya. Allah ya ce idan iyaye sun tirje sun naci sai an kafirce ma Allah, Allah madaukake ce karkabi su, amma zama da sufa a rayuwar duniya, sahibhuma fi dunya ma'rufa, zaman da za ka yi da su zama ne mai kyau. Ya kira ka baban naka ya ce kai je ka sayo min kwalban giya, ce a baba an hana ai, kai haƙuri baba, giya ba kyau, haramun ne. Wannan bai hana ka kyautata mishi ba, amma dai gefen giya babu shi, ba za ka yi biyayya ba, ba za ka yi biyayya akan sabon Allah ba. Shine Allah madaukake cewa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Allah madaukake a gaba ya ce wattabi sabila man anaba ilai, idan iyaye makiya Allah ne ka rabu da su, ka nemi masoyin Allah ka bi shi. Summa ilayya marji'ukum, ai makomarku gaba ɗaya tana gare ni, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zan ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa a rayuwarku ta duniya. Wato kenan akwai hisabi wanda zai auku a tsakaninmu da iyayenmu a ranar tashin kiyama. Akwai hisabi, akwai hisabi, saboda yaro ba kyauta ba ne, ba kai ka yi shi ba, kuma da Allah madaukake baka ba kyauta ba ne, amana ce. Don haka akwai hisabi a tsakaninka da ɗanka. Idan ka hana ɗanka ya bi Allah, akwai hisabi. Ibn Hajar yana cewa ita wannan mahaifiyar Sa'ad bin Abi Waqqas, Hamnatu bintu Sufyan, ibnatu ammi Abi Sufyan, ‘yar baffan Abu Sufyan ne, ‘yar baffan Abu Sufyan. Walam ara fi shay'in min al-akhbari annaha aslamat. Shine Ibn Hajar ya ce na yi iya bincike na game da labarai da aka rubuta na iyayen sahabban manzon Allah. Ya binciki littafan tarihi daban-daban, ya ce amma wallahi ban ga inda aka ce ta musulunta ba. Kaga ya gwada ita wannan mata makiyar manzon Allah ce na iyaka. To amma duk da haka sai Ibn Hajar ya ce iqtaddatil ayatu alwasiyatu bil walidayn. Abinda aya take karantar da mu, an mana wasiya game da iyayenmu. Wasiyar da aka yi mana, wal amra bi ta'atihima, mu yi biyayya ga iyayenmu walau kana kafirai ne, mu yi ma iyayenmu biyayya ko da kafirai ne, mu kyautata ma iyayenmu ko da kafirai ne. Lakin idza amara bi shirki, idan iyaye suka ce ayi kafirci fa, to a nan Allah da kansa ya ce fa yajibu ma'siyatuhuma fi zalika. Idan iyaye sun yi umarni a yi shirka, a yi kafirci, Allah ya ce kar ka bi su. Fa fiha bayanu ma ujmila fi ghairiha. Saboda haka in ka dubi ayoyin nan kashi biyu, wannan aya ta suratul Ankabut, wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. In ka dawo suratul Luqman aya ta 15, nan ma Allah maɗaukaki Ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Nan sai Allah ya ƙara bayani, wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilai. Wallahi babu addini kamar addinin musulunci. Allah mun gode. Allah maɗaukaki ya tsara musulunci da ilimi, sannan kuma da adalci da ladubban da baka samu a wani addini. Ka yanzu duba yadda Allah ya tabbatar da hakkin iyaye baya faɗuwa ko da iyayen nan kafirai ne. Kuma Allah maɗaukaki ya ce dole mu kyautata ma iyayenmu. Inda kawai za a samu darga, inda za a samu saɓani, shine iyaye su maka umarni da sabon Allah, kar ka bi su, in ji Allah. Tunda Allah maɗaukaki ya ce kar ka bi su, in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Duk ayoyin nan Allah yana cewa kar ka bi su, kar ka bi su. To wannan ka'ida ce, ba wai iyaye kaɗai ba ne, ba wai iyaye kaɗai ba ne. La ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Ba iyaye kaɗai ba, duk duniya, in ji manzon Allah, babu ɗan adam da za a bi shi a saba ma Allah kowaye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ka an baka misali ne da mutumin da ya fi daraja gare ka, wanda shi ne mahaifinka. Allah sai ya kawo misali da iyaye, amma ƙa'ida ba wai iyaye kaɗai ba ne, wanda ya zo cikin al-mawsu'atul fiqhiyya mujallal na 28 shafin 327, ta'atul makhluqina mimman tajibu ta'atuhum. Ai akwai waɗanda wajibi ne ka musu biyayya. Suwaye? Kalwalidaini, iyayenka dole ka musu biyayya. Alqur'ani ya tabbatar da wannan da hadisin manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Na biyu, miji, dole a yi wa miji biyayya. Alqur'ani ya tabbatar da wannan da kuma hadisan manzon Allah. Sai na uku, wulatul amri, shugabanni. Alqur'ani ya tabbatar da haka da kuma sunnar Manzon Allah. Kaga a jere ne, iyayenka, mijin mace, sannan kuma shugabanni dole a musu biyayya. Fa inna wujuba ta'atihim muqayyad, ba wai biyayya bace a sake la bi Allah ya kuna fi ma'asiya, in an samu saƙon Allah cikin umarnin to ba za a bi ba. Saboda haka mace haramun ne ta yi wa mijinta biyayya akan saƙon Allah. Mace ce za ka samu mijinta tana haila ya mata umarni yana buƙatan tarawa da ita sai ta yadda. Idan ta yadda babu shakka ta aikata haramun, saboda abin da manzon Allah ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, jima'i cikin haila haramun ne. Haka matar da mijinta yana da mata biyu ko uku, sai ya taho gidanta alhali kuma ranar kwanan kishiyanta ne, ya zo ya buƙaci jima'i da ita, ta ce ai mijinta ne, babu laifi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, Allah ya haramta a yi biyayya akan saɓon Allah. To akan wanda dalili zai sa ta yi mishi biyayya ta saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala? Idan ta bi shi to da ita da shi suna cikin fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukaki ya haɗa mana ƙa'idojin na wanda sun zo cikin hadisan manzon Allah. Allah ya ce, wanda wannan inda za mu riƙe ya ishe mu hujja a rayuwa, ya ishe ka gane cewar biyayya ba ta yiwuwa sai idan an yi ta akan umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka suratu shu'ara aya ta 152, mai Allah ya ce? Allah Maɗaukaki ya ce, wala tuti'u amral musrifin alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Kaga wannan ka'ida ce, wala tuti'u amral musrifin, kada ku yi biyayya ga umarnin masu barna waɗanda suke fasadi a doron ƙasa ba sa gyara. Kaga wannan umuman ya shafi kowa, saboda haka umarni ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana. Babu wani shugaba wanda zai ba da umarni, umarnin nan ya saba ka'ida sannan a bi shi. Idan an bi shi an saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Imam al-Qurtubi Abu al-Abbas a littafinsa al-Mufhim lima ashkala ya ce innal umara shartuhum, shugabanni ba a ce a bi su haka nan kurun ko da sun yi zalunci ba.
Akwai sharaɗi game da biyayyarsu, an yakunu amirina bima yaqtadihi al-ilmu. Shugaba ya ba da umarni wanda ya dace da hankali, umarnin da ya dace da shari'a. Wa kadhalika kana umara rasulillah. In ka koma a zamanin manzon Allah haka zaka samu. Idan ka koma zamanin manzon Allah zaka samu haka ne. Ai annabi ya naɗa wa sahabbansa kwamandoji, an tafi yaƙi. Idan mutum soja ne musulmi a yau, ya kamata a ce ya yi koyi da soja na zamanin manzon Allah, ba wani soja da yake Amurka ko Rasha ba. Idan soja ne kai an baka umarni, sai ka dubi rayuwar manzon Allah ya take. Ai annabi ya tura sojoji, ya naɗa musu kwamandoji. Misali, akwai hadisin Imran bin Hussein wanda ya zo da la ta'ata li ahadin fi ma'asiyati Allah, ya zo kuma da riwayar la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyati al-khaliq, fi ma'asiyati Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana Sahihu Jami'i Sagir, hadisi na 7520. Akwai kuma hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Saboda wannan hadisi da ya zo da cewar la ta'ata li makhluqin, ya samu riwaya kamar guda huɗu, kuma dukkansu sun inganta daga manzon Allah. Akwai hadisin Imran bin Hussein, akwai hadisin Sayyiduna Ali. Hadisin Sayyiduna Ali shi ya ba mu misali. Sayyiduna Ali ya ce ba'athan nabiyyu sariya. An taɓa samun lokacin da annabi ya kirawo sojoji, ya zazzaɓi sojoji, ya tura su za su tafi yaƙi. Fasta'amala rajulan min al-ansar. Dama annabi idan ya shirya mayaka to yana zaɓen kwamanda a bayan garin Madina, sai ya zaɓi wani kwamanda na waɗannan mayaƙan yana cikin al'ansar. Wa amarahu an yuti'uhu. Kafin su tafi sai manzon Allah ya ce, to kun san hakkin shugaba amar biyayya. Ya gaya wa sauran sojojin, saboda ka in ya muku umarni ku bi shi. To ana nan suka kama hanya suka tafi. Shi wannan kwamandan ana nan sai wani abu ya ɓata masa rai. Da ya samu ɓacin rai, in ji Sayyidina Ali, sai ya tambayi sojojin, alaisa amarakumun nabiyyu an tuti'uni? Ashe annabi ba ya ce ku mun biyayya ba? Ƙalubala suka ce lalle ku an yi haka. Sai ce to abin da nake so da ku, fajma'u li hataban, ku je ku taro min kirare. Saboda haka suka je suka tara kirare, fajama'u, an tara kirare, sai ya ce fa auqadu naran, ku kunna wuta ma wannan kiraren. Fa auqaduha, suka kunna wuta, wuta ta haɗu, sai da ta yi ja aka samu gaushi sosai. Sai ya ce udkhuluha, duk ku shiga wutan nan. To kwamanda ya yi umarni ga soja ya faɗa wuta. Fahammu, sai zama an samu shakka, sun rabu kashi biyu. Wasu na ganin tofa annabi ya ce mu yi mar biyayya, saboda haka sai aka yunkura, idan mutum ya tuma zai fada sai wani ya fisgo shi, sai ce akwai kuskure a wannan fahimtar, ya kamata mu yi tunani. Yaquluna fararna ila nabi. Aka samu mai hankali sai ya ce to ku tsaya, wai shin me yasa muka zo ma muka musulunta? Me yasa muka bar addinanmu, muka bar jama'anmu, muka dawo ga manzon Allah? Ai saboda kar mu shiga wuta ne. To idan za mu faɗa wutan nan, ai hijiranmu ba ta yi ba. Ana na wasu na cewa amma lalle ko wannan fahimtar akwai alama gaskiya ce. Suna ta muhawara, ba a samu maslaha guda ba har dai wuta ta mutu. Har aka wayi gari shi wannan kwamandan nasu hankalinsa ya kwanta, sai ce mu tafi abinmu kawai. To magana kamar ta wuce, ashe maganar babba ce. An dawo labari ya iso ga annabi, sai manzon Allah ya ce wallahi law dakhaluha ma kharaju minha ila yawmil qiyamah. Da sun shiga wutan nan to wallahi da ba su fito daga cikinta ba har tashin kiyama. Da sun shiga wannan wuta to ba za su fita ba. Wato manzon Allah yana cewa da sun shiga wannan wuta to ba sa fita daga wannan face sun shiga babban ta ranar kiyama. Kaga kenan madawwamin su kenan wuta jahannama. Shine sai manzon Allah ya faɗi ka'idar a ƙarshe ce innama ta'atu fil ma'rufi. Ai biyayya ta shafi sanannen abu ne na hankali wanda hankali ya ɗauka. Yaya shugaba zai baka umarni, umarnin da ya saba ma Allah sannan ka bi shi?
Kaga annabi yana tabbatar mana idan aka samu kwamanda ya ba da umarni, umarnin nan ba na gaskiya ba, kai biyayya, to baka da uzuri a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana sahihu Bukhari, yana sahihu Muslim. Al-imam Bukhari ya kawo shi a babu sam'i wa ta'ati lil Imam ma lam takun ma'siya. Sai Allah maɗaukaki ya ce walladina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sake maimaita wannan aya saboda rarrashi. Duk wannan fa muna magana ne akan fitinar da Allah ya alkawari zai jefa mana ita. Allah ka samu iya jure ma wannan fitina, Allah ka samu tsira. Allah ya ce waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi ayyuka ingantattu, lanudkhilannahum fi salihin. Mun yi alkawari za mu shigar da su cikin mutanen ƙwarai. Wato in dai ka dage, fitinar da Allah ya jefa maka, jarabawar da Allah ya baka, ka yi ƙoƙari ka ci wannan jarabawa, ba ta raba ka da imani ba, to Allah ya alkawari zai haɗa ka da Annabi Muhammad a bayan ka mutu, zai haɗa ka da Annabi Ibrahim alaihi salam, ya haɗa ka da annabawa da siddiƙai da shahidai da bayan Allah na ƙwarai. Shi yasa Allah ya ce lanudkhilannahum fi salihin. Ashe kenan idan mutum Allah ya mai jarabawa na fitina ya ci, ladansa tana da girma. Idan ka mutu sai Allah ya ɗauke ka ya haɗa ka da jama'ar da suke tare da manzon Allah. Allah ka samu iya cin jarabawa. To sai Allah ya kawo wata fitina kuma har yanzu.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر ليقولن الذين آمنوا ولئن جاء نصر
Min rabbika, min rabbika.
ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
Haka ne. Wa minan nasu, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi, akwai wanda ke cewa mun yi imani da Allah. To dai muna nan akan ka'ida ta jarabawan nan. Allah ya ce fa idza uziya fillahi, to idan Allah ya jefa mai jarabawa, fitina, sai aka dan samar fitina da ta shafi addini, ja'ala fitnatan nasi ka azabillahi, fitinar mutane sai ya ɗauke ta tamfar azabar Allah, tamfar azabar Allah. Wato akwai mutumin da jarabawa na aƙida yana ɗaukanta da tsanani, baya cin wannan jarabawar. Wato abin da annabi yake karantar da mu, Allah yake karantar da mu a nan, idan Allah subhanahu wata'ala ya sa maka wata jarabawa a hanyar da'awa, to ka yi haƙuri da wannan jarabawa, kar ka mai da wannan jarabawa ta zama kamar azabar Allah. Wato wannan shi yake nuna cewa fitina da Allah yake jeho mana ba azaba ba ce, rahama ce, ba azaba ba ce. Hatta kisa, za a kashe mutum, za ka ɗauka azaba ce, ba azaba ba ce, jarabawa ce, rahama ce. Duk wata fitina da ta samu mumini ba azaba ba ne, domin idan ka ce azaba, Allah yana wa mutum azaba ne a matsayin horo. To fitina da Allah yake jehowa ga muminai ba azaba ba ne, jarabawa ne. Sannan kuma wannan jarabawar ƙarshenta ta kai mutum ga gidan aljanna. Allah ya ce wala in ja'a nasrun min rabbika, idan nasara ce ta zo, la yaquluna, zaka ji suna cewa inna kunna ma'akum, mu muna tare da ku. Wato akwai wanda imanin sa ba gaskiya ba ne, yana tare da ku ne idan tafiyar ta yi daɗi, amma idan tafiyar ta fara wahala sai ya gudu. Wannan ma ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallal na 3 shafi na 14. Don haka jarabawa tana nan. Fal mu'minuna li kamali basiratihim farru min alami azabillahi ila al-iman. Su muminai saboda kamalar basirarsu, duk sa'ilin da Allah ya jarabe su, to ƙoƙari suke su yi riko da imani da aikin ƙwarai. Wato abin da Allah yake karantar da mu, idan bala'i ya zo, To kar bala'i ya rage maka aikin ƙwarai. Kada a samu dalilin bala'i ka daina zuwa sallar jam'i, dalilin bala'i ka daina sadaka, ka daina mu'amala, saboda imaninka yana raguwa idan ka rage aiki. Kaga kenan fitinar ta zama dalilin asara gare ka. Shine Allah madaukake ya ce awalaysa Allahu bi a'lamu bima fi suduril alamin? Ashe Allah bai fi kowa sanin abin da ke kirazan talikai ba. Allah ya san abin da ke kirjina, ya san abin da yake kirjinka, ya san manufar kowa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara zukatanmu. Sai Allah ya sake tabbatar da wannan alkawari da ya mana a farkon sura. Me ya ce?
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Allah ya sake jaddada wannan alkawari. In ka duba farkon suran ya faɗa, a farkon sura ya faɗa, ya sake maimaitawa a wannan aya da muka karanta, aya ta 11. Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Lallai ne Allah zai san waɗanda suka yi imani, kuma lallai ne Allah Maɗaukaki zai san munafikai. Kaga kenan jarabawan nan dai ba makawa, dole sai ta zo. Kuma abin da ake so dama jarabawan shine Allah ya ga mutumin da yake da imanin gaskiya, shin fitina tana raba ka da shi? Domin akwai mutumin da zaka ga ana harka ta addini ana tare saboda yana da kuɗi. Da zaran ya laluba aljihunsa ya ji babu kuɗi, to tafiyar ba da shi za a yi ba. Wani za ka ga ana tafiyar tare da shi saboda ana samu, amma idan aka daina samu to sai a bar tafiyar tare da shi. To kaga nan duk mutumin da fitina ta rage mar aiki, to babu shakka yana tare da alaman nifaq. Shine Allah ya ce wala ya'lamanna almunafiqina, lallai ne Allah zai san munafikai. Mun yi magana a baya, malaman sunna sun yi bayani game da ilimin Allah. Ilimin Allah kashi biyu ne. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Ar-Raddu alal Mantiqiyyin, shafi na 511. Ilimin Allah kashi biyu ne. Akwai ilimin Allah na farko wanda shi ya tsara duk abin da zai auku a duniya, ya tsara, ya rubuta, ya hukunta. Wannan shine ilimi na farko. Ilimi na biyu fa shine idan abin ya auku, wannan shine ilimi na biyu. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sanya hisabi yana kasancewa ne akan ilimi na biyu ba na farko ba. Ilimi na farko Allah ya san komi, ya riga ya sani, saboda haka ya san abin da za ka yi, yaushe za ka mutu, makomarka duk ya sani. Amma wannan ilimi na farko ba a kansa ne Allah zai yi hisabi ba. Allah zai yi hisabi ne akan ilimi na biyu. Ilimi na biyu shine Allah ya kaddara gobe Alhamis abu kaza zai auku da kai. To ai goben ba ta yi ba. Shine Allah yake cewa to Allah zai sani me ke faruwa gare ka a goben. Kaga kenan lokacin bai riga ya zo ba. Wannan ilimi na biyu ne, kuma akan wannan ilimin ne Allah maɗaukaki zai yi hisabi gare mu baki ɗaya. Don haka in kana duba Alqur'ani zaka ga wannan tsari ya zo ta bayanin Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, mujallal na 3, shafin 200, da kuma bayanin Ibn al-Arabi a littafin sa Ahkamul Qur'an, yana mujallal na 2, shafi na 429.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.